Ka san me nake so da kai ne? Kafin wai dai mu ci gaba, ni dai ita wannan Muhammadiyya ita nake so a haka nan da kake ne a kunno min ita in ji Muhammadiyya, mu fahimci saƙon da yake ciki.
Waƙan nan. To shikenan, ba matsala.
Eh?
You are allowed.
Ya.
To da kai nake. Karmushin take kamar mishan rake, dan karmiyo sake, suna cikin musun fake, sun samu mun sake, sun samu tsallake dokar ilawo mafita addinin mu riƙe. Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya, Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya. Mu gane tura ta kai bango cikin hasashen da na yo hango. An koma Muslims lahira must go. Sun daina yaƙin ta media kamar to go. Sun bari in United Press da media, burin su kawai su mulki duniya. Aikin ya faru a can a Turkiya, sanadin sa wai me yasa Muhammadiyya, wai me yasa ya bullo a Arabiya? Sun so a ce ana su ne Yahudiya. Daga nan suka wata niyya na gaba da wanda ke Islamiyya. Daga nan suka ci gaba da gadansa, sun yaɗa wakilai a duk sassa, sun kirkiro abubuwan yin wasa don janye hankulan mu zuwa. In take kamar mai sarrake, dan karmi yau sake, suna cikin musun fake, su samu mun sake, sun samu tsallake dokar ilawu mafita addini mu riƙe. Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya, Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya. Kaddamar da yaƙin a 9/11 na shekara na baya na 2/11, sun je wa duniya mu ne number one terrorist masu yin kisa ga everyone. Daga nan suka fara kisan gilla gare mu yan uwa bayin Allah. Idan ka gani za ka yi kwalla da muna sallah ya ibadallah. Sun kirkiro gurin ɗinkin duniya, a nan suke haɗo komai kajiya. UN suke kiransa suna fariya, duk a nan suke haƙa wato na rijiya. Idan ka bi su walla za su ɗaukaka ka, idan ka ƙi su walla za su hallaka ka. In yanki ne za ta zamto kawayo Allah maza. Da nan take kamar mai sharrake, dan karmi yau sake, suna cikin musun fake, sun samu mun sake, sun samu tsallake dokar ilawu mafita addini mu riƙe. Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya, Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya. Komai za ku yi muna Muhammadiyya, darajarsa muke ci a nan duniya. Ya haskaka dukkanin nahiya, ya ce mu riƙe Kur'aniya. Cikin mutanensa da sufaye, ka duba tarihi kasan suwaye. Amma a yau kuna samu hawaye saboda mun aminta mun san mun jaye. Saboda shi kuka yi dimokuraɗiyya domin mu bar hukuncin shari'a. A da a lokacin Usmaniya shari'a muke kafin 'yan mulkiya. Manyan ƙasar mu su suka lamunta, sun yarda da tsarin jarfata, da sun ki a lokacin da mun huta, su suka cuce mu saboda wau. Kamar misharrake dan karmiyo sake, suna cikin mu sun fake, sun samu mun sake, sun samu tsallake dokar ilawu mafita addinin mu riƙe. Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya, Muhammadiyya Islamiyya, Muhammadiyya zaman lafiya. A da baya na ce za su shigo, akun a tashi al'umma yau sun shigo ta gabas suka ratsu da wani logo, ƙarshe bincike har zuwa shago, su sa al'umma suna hijira, wasu ma yanayin ya sa su bara, yanayin ya wuce uku sai da tara. Da mu yo hatara, mu ne muka jawo da mu shagalta, wasu ma a cikin mu ba sa bauta. Nan yanayi na mu hankalta, yau rayukanmu wasu ke farauta, sai mu tsaftace kalbin.
To mun ji Muhammadiyya, ko ba haka ba ne? Kasa abin da yake birgina cikin waƙa inda ka fara da rhymes din cewa wai kar mu shantake kamar Ka gane?
Ah. mai shan rake, dan kar miyo sake, suna cikin Suna cikin mu sun fake.
Idan kar miyo sake. Kuma suna cikin mu sun fake.
Sun samu mun sake, sun samu tsallake dokar ilahu, eh.
Gaskiya wannan waƙan gaskiya very. Wannan wakan akwai sako a cikin ta sosai wallahi, saboda magana da na ji kayi ka taɓa waɗansu abubuwa fa da dama ne, kuma abin da yake damun mutane ne.
Gaskiya ne.
Seriously, ko ba haka ba ne? Kuma ana amfani da kamar addinin musulunci dan ana ganin kai musulmi ne, da an yi waɗansu abubuwa suka ji an ce Ai musulmi ne.
Gaskiya ne. Ce ai musulmi ne. Ai musulmi. Wani musulunci kuma ya koyar da mu zaman lafiya, ba addinin da ya kai shi zaman lafiya.
Ai kaza kaza. Yau zaman lafiya kuma shi ya kawo mana.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ainihin kai me baka idean yin wannan waƙar?
A to gaskiya abin da ya sa ni yin wannan waƙar bai wuce nuna duniya cewa mu musulmai ba 'yan ta'adda ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan ikirarin da ake cewa Muslims they are terrorist, ko kaɗan ba mu da wata alaƙa ko wani dangantaka da wani abu da ya shafi Aiki na ta'addanci.
Na ta'addanci.
Duk wanda ka gan shi dan ta'adda ne a cikin musulmi, to wannan ina tabbatar ma ba cikakken musulmi ba ne, amma musulmin ne to ya gurɓata.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Maybe an siye shi ta hanyar kuɗi ko kuma ta hanyar brainwashing, ban san ya zan kira brainwashing ba Hausance da su abu makamancin haka da sauransu.
Eh, eh, na gane, eh, na dai gane. A juye ma ƙwaƙwalwa ka koma wani abu.
Amma musulunci shi ya koyar da mu zaman lafiya a ko ina tare da al'umma, ya sa mana ya koyar da mu zaman lafiya, haɗin kai, san juna, zamantakewa da sauransu.
Mm. Gaskiya ne. Eh.
Ba wani abu makamancin na ta'addanci a cikinsa ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
Wannan abun da ya sa na yi wannan waƙar bai wuce yanayin da muke ciki ba.
Hmm.
Yau ya kai har masallaci ana kai mu ana kashe mu, mana a gurare da dama dai ana kashe mu, kuma still mu ake blaming, wai baka ganin abun ne?
Gaskiya ne. Eh, an zo sosai mana.
Eh, wai ana kashe mu kuma still wai mu ake ƙara cewa wai mu ne 'yan ta'adda.
Na taɓa sosai, eh, kuma sai ce eh kuma dai mu ne dai again dai.
To ni dai fi sabilillahi na yi wannan waƙar ni to me, duk da wasu suna cewa wai na ɓallo ruwa, ka gane?
Mm. Mm, eh.
To ni to me gaskiya ba wani kiran ruwa, ko da ma na kira ruwan, to me kamar da na gaya ma a farko, amrul bil ma'ruf wa nahyi alal munkar nake.
Hmm. Mm.
Ni dai na tabbatar ban ci mutuncin wani ba, ban zagi wani ba, ban yi wa wani ƙazafi ba.
Mm.
Duk abin da na faɗa I can defend it a ko ina ne.
Gaskiya ne.
Ana da references ɗinsa na media ne, ba zai yi na faɗi wannan abubuwa makamancin haka ba.
Eh, eh.
Amma duk wani wanda is very current yana bibiyan yadda duniya take tafiya, zai gane cewa abubuwan da na faɗa a cikin wannan waƙan gaskiya ne.
Mm.
Za su iya kuma taimaka masa ko su haskaka masa, that is alƙibla wajen gane hanya mafi ɓullewa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to da sauransu makamancin haka.
Ah, to yanzu kamar shi wannan music ɗin ba wannan waƙan da kuka yi, da A-Style kuka yi waƙan ko a kai ne kai aikin kanka?
Eh, to waƙan ni na yi, amma kiɗan Estal shi producing ɗin, eh, shi kiɗan.
Ok, A-Style ɗin ne. Ka ce dai still ne a cikin wannan shirin da muna da tare da A-Style ɗin da kenan.
Da Estal, ai ai Estal gaskiya babban amini na ne, abokina ne, kusan na yi production da shi da dama.
Dole ma sai mun je mun leƙa shi kenan.
Akwai waƙoƙi na sun kai kusan 10 wanda duk shi ya mun wannan producing ɗinsu.
Eh, duk tare da shi kuka yi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So I do respect him.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutum ne da ya san sana'arsa, ya san muhimmancin sana'arsa.
To ga shi yau kuma dai na hana ka aski shi kanshi ba kai. Kuma ni in karɓa ne ma tukunan ma askin ne. Ka san shi da hip hop ambassador dama shi kansa askin ma yana ɗaya daga cikin aikin 'yan hip hop.
Hip hop, hip hop ambassador.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya, amma ba girman ka ba ne.
It's part of the girma. To ai gunda ake neman abinci ne. Ko ba gane? Wallahi da na ya aski man baka sani ba.
Allah ya sa.
Wallahi saboda ai shi joint ɗin aski a nan 'yan hip hop suke zama ake sharing idea, a nan ake waɗansu ka da an zauna ka gane ana aski ana jin music.
Gaskiya ne.
Wancan sai ga ya kawo idea sa, wancan sai ga ya kawo.
Mutum ya kawo ai ga an tada wani abu.
To shi sa asali ma ni a rayuwata ko na so saloon kawai gaba ki ɗaya saboda ko saloon wuri ne da za ku zo ku zauna ku sharing idea ɗinku kuma sannan ana aski gunda ka san shi ɗan gaye baya son ya zauna bai ɗan gyara nan ɗinsa ba, ba ɗan yi waye ba.
Mm.
Saboda haka abokina ni ya kamata ma in karɓe ka daga wannan aikin. Daga nan muna tafi masu kallo muna tare da ku da cikin wannan shirin namu na H Hip Hop tare da Nomis G.
Hip hop.
Daga nan za mu tashi ne fa mu tafi wajen A Style. Saboda haka ni a nan ni zan ƙara sama askin ka shikenan kawai ni na sallame ka zan ba kuɗin askin ka ma. Ka fahimce ni? Yauwa bari mu je gyara min nan ka gani.
Mm.
Kaka ji komai, kaka ji komai kawai je ka kawai. Ni ma nan fa ma'aski ne daga gani nan.
To amma ka san irin askin da nake so?
Ah, ba low cut ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, ai kai ana ganin kanka an san low cut ne mutumina. Kaka ji komai. Yauwa.
Na gaida jakadan hip hop.
Eh, na gode. Ka san a hakan kuma muna askin ma dai ko ba gane ba muna ci gaba da a magana muna showing the culture ɗin ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yauwa. To, ka san da mutumin ka ne a nan wurin ko in a ce shi zan wa wannan askin ko wallahi raba makan biyu zan yi wallahi.
Wa kenan? Wa Style ko?
A ina Aminu ma ɗan iska.
Ok, director?
Eh, wallahi raba makan biyu zan yi kawai ko ba gane ba sai in ban mar nan gefen ba komai. Ka gane?
Mutum anya ba babarbare ba ne kai ko mutum yana. Ana san sai dai babarbare ne zai wa director haka.
To shikenan dai. Yanzu dai mai aski zo ka ci gaba dai saboda ba mu da lokacin ɓata lokaci a nan dai ko ba haka ba ne? Riƙe min wannan abun yanzu dai saboda masu kallo ina tare da su zan tafi kafin ka gama gyara da Fuberry. Amma dai kafin tafi dole in tambaye ka wani abu guda ɗaya.
To ba matsala.
Ana cewa da kai Fuberry, ana cewa da kai Emazos, ana cewa da kai likitan waƙa. Wanne ne sunan tukunna guda ɗaya?
To gaskiya name tag ɗina a music, duk wani mawaƙi yana da stage name ɗinsa.
Eh. Mhm.
Stage name ɗina shine likitan waƙa. An fi sani na da likitan waƙa.
Likitan waƙa.
Da na faro da M Azos.
Okay.
Eh, Azos is a Latin word da yake nufin imaginer.
Okay.
Eh, that is mutum mai yawan ƙirƙirar wani abu.
Hmm.
So later on nake ga sai na immigrated. Immigrated ake cewa ko?
Eh, eh, na gane, sai ka hijira daga wancan sunan zuwa nan.
Ni ne immigrated from M from M Azos to Likitan Waƙa. Wasu ma sukan ce mun AKA preacher due to irin wa'azi da nake da sauran wasu abubuwa, amma an fi sani na da Likitan Waƙa, shine nake amfani a waƙoƙi na social network da sauran wasu abubuwa makamantan haka.
Waƙoƙin da kai ma kake yin su To shikenan, yanzu dai bari in tashi in yi gaba dai a cikin culture domin je in samu a style naka. Mu karasa kai a nan kana busy, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne. Nice one, bro. A gaida
Yau sai mu tafi kuma daga nan wurin sai mu je ne a can wurin ko?
To ba matsala.
Saboda haka masu kallo, ku ci gaba da mu cikin wannan shirin namu dai na H Hip Hop, kan kuma ta kuna tare da.